Kuna tare da Asa 360 Media, faɗakarwa, nishaɗantarwa, labaru da hikayoyi. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da Asa 360 Media. Makauniya. Jamila ta tsani kanta saboda kasancewarta makauniya. Ta tsani kowa ma in ban da saurayinta da take tsananin so, wato Anas, wanda koyaushe yana tare da ita. Anas ba shi da burin da ya wuce ya auri Jamila. Ita kuma kullum ba ta da buri ko maganar da ta wuce, yanzu dai Allah ya buɗe mini idona in ga yadda duniyar nan take. Da na yi farin cikin da ban taɓa yi ba. Anas yakan ce, ni kuwa ina tsoron idonki su buɗe, ki ga yadda nake, ki fasa aurena. Takan amsa masa da cewa zan aure ka duk yadda kake ya masoyina. Rannan sai ta samu kyautar idanu daga wani wuri. Likitoci suka yi mata aiki cikin nasara, ganinta ya komo tangaran. Ta yi ta kallon abubuwan mamaki, sai dai babban abin da ya fi bata mamaki da kuma takaici shine da ta gane ashe saurayinta makaho ne. Da Anas ya tambaye ta maganar aure, sai ta buga kai ga ƙasa ta ce fafau ba ta auren makaho. Wannan abu ya ɓata masa rai har ya sa shi tattara komatsansa ya bar garin. Amma kafin ya tafi ya aika mata da takarda, a ciki ya rubuta, ki lurar mini da idanuwana. Ashe idanuwansa ne ya sadaukar mata don kawai ya cika mata buri na ganin duniya. Sai dai ita kuma ta kasa cika masa nasa burin na aurenta. To haka ne fa halin wasu 'yan siyasa yake. Talaka zai yi musu komai don cikar burinsu, su kuwa su kasa yi masa komai don cikar nasa burin. Allah ya ba mu shugabannin da za su iya cika mana burukanmu. Bukar Mada ya wallafa, Auwal Asa na karanta muku daga taskar Waziri Aku.